Ya. Eh? Ina ɗauka daga zan iya ɗauka. Zan iya ɗauka, hello? A ya zo zai tura min yanzu mana. Ya taho.
Wannan tawaga akwai wadda za su karɓi shi shugaba.
Ya zo ya taho kawai, ya taho. Gida.
Muna iya hangowa ga shugaban ƙasa na fadar gwamnati mai ba shugaban ƙasa shawara a wato Nuhu Ribadu da sauran 'yan majalisar zartarwa na ƙasa sun saukowa, wanda kuma cikin tawagar da za su shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu akwai ita shugaba, wato uwar gidan shugaban ƙasa, wato Oluremi Tinubu, akwai kuma uwar gidan gwamnan jihar Kaduna Raɗa, akwai gwamnan jihar Kaduna Dikko Radda, da kuma mataimakin shi Malam Yakubu Yakubu, akwai kuma wannan tawaga da shugaban ƙasa ya kafa a jiya wadda za su gwamna Sannan kuma akwai ministoci da gwamnoni, kamar yadda gwamnan jihar Kaduna Malam Dikko Umar Radda ya faɗa sama da gwamnoni 20 ana sa ran za su zo wannan jiha domin taya wannan jiha da ƙasa da ma nahiyar wannan alhini na rashin wannan tsohon shugaban ƙasa. Kamar in kuna iya hangowa ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yana fitowa daga jirgi, ga yana
So kamar yadda kuke gani, ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu nan ya iso, yana shigowa daga saman jirgi, inda ya samu tarba, ko in ce nake samun tarba daga manya-manya shugabanni na Najeriya.
shi ne kuma tarbar shi a wannan filin jirgi tunawa da Malam Umaru Musa Yar'adua
Sai billahi. Ina Ibrahim yake?
To tuni dai shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sauka a wannan jiha ta Katsina, kuma ga yana yana gaisawa da gwamnoni a ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Katsina, wato shi mai masaukin baƙi, kuma da wannan tsohon shugaban ƙasa Kowa ya san irin yadda shi shugaban ƙasa ya ba da da zarar ya gama gaisawa da kuma ya gabawa da kuke gani, wanda su ma sun shirya tsaf domin yi mashi fareti na musamman. Kuma masu kallo, wannan ke nuna cewa fa gawan nan da
Ya. Ya. Bari mai magana.
A sheka da wannan gawa daga nan kuma a tafi Daura.
A ya tsaya, ya tsaya, ya tsaya, kai ya to, ya bari ya tura sai. Bari ya tura.
Kuma a jiya shi an bar da manema labarai
Kira shi, ce tsaya, kai ya to, bari ya tura. Na yi sa a tura ma kuɗi sannan ya taho.
a yanzu ya faɗa cewa
Kada zo shiga tsohon ka gane. Ina bari in sa to in na turo zan kira kai.
za a rufe shi, wato shi tsohon shugaban ƙasar Najeriya, wato Muhammadu Buhari, inda aka Kuna iya hango wata lema, wannan lema ce wadda uwar gidan shugaban ƙasa Oluremi Tinubu
Ga
To ga wani jirgi nan dai ya sauka, wanda shi ma jirgi ne na gwamnatin tarayya. Dan wannan jirgi shi ne wannan gawa, amma dai ya biyo mu domin ganin su wane ne a cikin wannan gawa. Shugaban.
Bibiya wannan kafa tamu ta DW Hausa. A kamar yadda kuke gani a cikin wancan lema, ga shugaba Tinubu nan ya tsaya a cikinta, inda yake an faretin girmamawa yayin da ya sauka a filin sauka da tashi na jirage na Malam Marigayi Malam Umar Musa Yar'adua.
Ani wa to kuma haka daga kawai.
Ya. Ibrahim. Ibrahim. Hey.
Kamar yadda kuke gani, ga attajirin ɗan kasuwan nan ɗan asalin jihar Katsina, Alhaji Ɗahiru Barau Mangal, shi ma ya halarci wannan wuri.
Wannan jirgin sun kawo gawa. Ga wani nan kuma, ai wannan shugaban kasa ne, ga kuma wani nan ya zo. Kaga ita ce ginin. A wannan fa.
Wai wai.
Malam Umar Musa Yar'adua daga jihar Katsina, inda yanzu yanzu mai girma shugaban ƙasar Najeriya Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya iso da gawar marigayi tsohon shugaban ƙasar Najeriya, wato Muhammadu Buhari, a filin da gawar sai kuma ya ƙasa garin Daura domin yi mata sallar jana'iza. A yanzu dai kamar yadda kuke gani, manya-manyan baƙi kama daga ministoci, shugabannin ƙasashen Afirka da kuma 'yan majalisun tarayya da sanatoci da kuma manyan kusoshi na hukumomi daban-daban na Najeriya da kuma ƙasashen Afirka sun sauka a wannan filin jirgi wanda ake ta Fatar wucewa da wannan gawa zuwa ƙasar Daura da ke jihar Katsina.